Abubuwa biyu za mu fahimta dangane da wannan comment da wannan baiwa Allah ta yi. Bilhaƙiƙa akwai abin da har yanzu wasu matan ba su gane ba, musamman akan abin da ya shafi mu'amala ta rayuwa da kuma mu'amala ta yau da kullum da ta auratayya. Mafi akasari, ko a ce mafi yawa, don an ce mafi akasari ba Hausa ba ce, shine ya kamata ne a ce tun farko ke ki san mijinki, ki san yanayin ɗabi'arsa, ki san yanayin halayensa, ki san farin cikinsa, ki san baƙin cikinsa, ki san samunsa, ki san rashinsa. Duk matar da bata san wannan ga mijinta ba, to tana cikin matsala. Baki san farin cikin mijinki ba, baki san damuwarsa ba, baki san samunsa ba, baki san rashinsa ba. Duk da wajen samu da rashi wannan kuma wani lokacin laifin maza ne. Ya kamata kai a matsayinka wadda ka auro mace, kuna auren sunna na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kamata a ce gidanka an san ka samu kuma an san baka da shi. Duk mutumin da gidansa aka san samunsa da rashinsa zai fi zauna lafiya, zai fi kowa zama lafiya. To ya kamata mata su san wannan, su san yanayin lafiyar mijinsu. Kuma sannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake karantar da mata cewa irin abincin da kuke ma mazajenku da jike-jike da juice da zoɓo da waye da cincis da waye, ku san irin abincin da za ku riƙa yi wa mazajenku wanda zai gina musu jiki, ya tada musu sha'awa, kuma ba zai tabbatar da ya naƙasantar da su ba. Don wata idan za ta yi maka fefe cikin, in ta danƙara maka barkono ko tarugu, har sai ka samu wani lokaci bakinka yana ta. Wata kuma idan ta zo za ta zabga maka magi, farin magi ko wadda, dole ku kashe mijinku. Yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake so ki sani, uwar gida, wajen abinci, ta yadda ba za ki ta sanadiyar ki za ki naƙasa mijinki, kina ji kina gani baki sani ba. Abubuwan da suke kashe maza, ya kamata ku san wannan karatun, duk za mu zo mu riƙa karatun a hankali. Cimaka wanda yake sa namiji rashin kuzari ku sani, da wanda yake harzuƙar da namiji wanda zai tada mai sha'awa. Ku san wannan shine mataki na farko. Mataki na biyu, ya kamata a ce idan mijinki bai samu ba, to ki riƙa lura da yanayin yadda za ki kwantar mai da hankali har ya iya biya miki buƙata. Wata fa matar idan mijin bai samu ba, gashi ya dawo yau da kullum ta taso shi a gaba, idan ta fara zumbure-zumbure, ta fara wurge-wurge da kwanoni, yaro ma bai je bai gani ba a kama shi a talla mai mari. Wallahi ba dukan shi ake ba, kai ake duka, wai dan dai kai magana saboda baka shigo da komai ba, saboda kaza. Ita bata san yau da kullum ba, ko kuma dama tun asali laifinka ne baka nuna mata yau da kullum ba, yau da kwai yau babu, ba su san samun ka ba san rashin ka ba. Za a iya samun matsala ta wannan ɓangaren. To a haka kike so biya miki buƙata ta saduwa? A haka kike so ku kwanta ya miki wani abu? Ba abin da zai iya yi, gaban ma ba zai tashi ba, yana dallaka. To dole ne ya zama to kun san yanayin mazajen ku kafin ku zo musu. Ku san yanayin mazajen ku kafin ku zo musu, kuma ku san yanayin da suke ciki da halin da suke ciki. Ita buƙata ana biyan ta ne idan aka samu natsuwa, aka samu kuzari. Shi yasa ba na ganin laifin wanda suke cewa wani wajibi yanzu kaza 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 ana cikin yana ɗaya daga cikin alkawari da amana da ka ɗauko. Talauci bai hana jima'i, bai hanawa, samu bai hanawa. Wani lokaci ma in aka bibiya aka zurfafa bincike, billahi lazi samun ma shi yake hanawa. Saboda in samun yayi yawa ma baka da lokacinta, yau kana can, yau nawa aka yi. Ba ma son mu riƙa, wato dole ne mu riƙa fitowa muna gaya wa kanmu gaskiya. Idan samu ya kai samu, na farko ko dai ya fara neman mata, ko kuma ma bai da lokacinta, shikenan hawan jini, ulcer ta same saboda samu ko ta ina kuɗi yana lissafi can. Amma kai da ni mun ci shinkafa da wake, mun ɓarki kunun tsamiya, mu kwanta mu ta miƙa ya sha'awar mu ta tashi, mu biya ma kanmu buƙata, mu biya ma iyalan mu buƙata. So ya kamata ku san wannan. Mata ku ake jan hankali, ku ne za ku seta mazajen. Duk yadda kika seta namijinki haka fa zai tafi, yadda kika kuma bar shi to ta haka zai tafi. Training din daga wajen ku ake samun shi, su ma maza akwai nasu. To ku san wannan. Na biyu, Maganar da kika yi a nan zan ba da amsa. Akwai mazaje waɗanda tun kafin ku yi auren kin san yanda yake, to ki masa uzuri. Mutum ne wanda bai son wasan sosai ko bai son tsawon wasan, duk da ya zo a nassance cewa ku yi wasanni kafin zakkewa, to ya kamata tun karon farko ki san mijinka ga yanda yake. Ba wai da haka yake kuma yanzu ya zo ba haka ba kuma ki ce ba za ki masa uzuri ba. Akwai rashin lafiya, akwai yau da kullum, akwai kaza, akwai kaza. Sannan kuma ku maza ya zama wajibi kamar yanda suke yin ƙunzugu kuma aka umarce su da Nana Aisha radiyallahu anha ta bayyana cikin hadisi cewa muna yin ƙunzugu domin mu biya wa buƙatun mu buƙata. To ke ma ki, to kai ma ko da tana buƙatar ka ko kana cikin wani hali, kana cikin yanayi, duk da mun san cewa kafin mace ta zo ta nemi buƙata namiji ya zo, to kai ma ka yi haƙuri ka biya mata buƙatarta. Haƙuri ake yi domin lokacin da sha'awarsu ta tashi su haukacewa suke. Mu ne masu sha'awa kusa-kusa. Saboda haka za mu ci gaba da kawo bayanan a hankali ta yadda ba zai saɓa ba, ta yadda kuma kowanne zai gane ga inda kuskuren shi yake, ga inda zai gyara. Insha Allah, Allah ya ba mu nasara ya shirye mana da matanmu da zuriyarmu.